To jama'a masu kalamar sauranmu, sai in ce barkanmu da warhaka. Kwana biyu ba mu haɗu ba, da fatar za a ɗan yi mana haƙuri, kun san rai da jini. Sai in ce barka da azumi, da fatar za a sha ruwa lafiya. To kamar da aka saba, daga kun gana bullo labari ne kuma mai ban al'ajabi. Yau wani labari ne, wata yarinya matashiya ce Allah ya jarabce ta da yin amai da kuma kashin kusoshi. Na san sau da dama mutane za su yi mamaki, tana aman kwalabe kuma tana kashin kusoshi da karafuna. To ba zan cika ku da surutu ba, bari mu je mu ga yadda take aman kaɗan. Idan muka je muka ga yadda take aman na kwalabe, idan muka dawo za mu ɗora ga inda muka tsaya.
Dama ina son in tura ma yadda take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Biyu yanzu nan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki Suhaila. Allah ka raba baiwarka da wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
To barkanmu da dawowa masu kalmar sauran mu. Kun ga yadda yarinyar nan take aman kwalbaɗin. To ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, mun zanta da wa ita yarinyar mai aman kwalaban da kuma kashin kusoshi. Za ku ji yadda take ji. Idan kun shirya, mu je mu gani.
Sunana Sadat Abdulrahim.
Me ke damun ki?
To, ni dai aman kwalba da ƙusoshi nake.
Kina sanin kina yi?
Eh, duk in ma zai taho min sai na ji shi a wuya na ya tsaya.
Amma za ki tuna menene ya faru da ke ka fara wannan abu?
To da dai da farko, to da dai ciwon ciki nake yi. Daga haka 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 a abun na fara aman kwalba.
Amma ba ki tunanin ko wani abu ne ya same ki sa ka fara haka? Kin taɓa zuwa nan wuri ko kin taka wani abu ko bayi haka?
To ko zan shiga bayi dai ina addu'a.
To ya kike ji da kike wannan abu?
Yana dai tsaya min a wuya kuma yana zafi idan zai fito, wani zubin ma har ya yanka min wuya.
To yanzu me kike nema ga al'ummar musulmi su miki?
Addu'a. Addu'a dan Allah nake nema a taimaka.
Buɗe bakin ki magana.
Addu'an Allah ya yi miki wannan abu?
Eh.
To amma idan kike wani abun daga baya, ya kike jin jikinki?
In na tashi dai wani zubin a week nake ji.
Ita ma mahaifiyarta mun zanta da ita a inda ta bayyana mana lokacin da wannan abun ya fara da kuma yadda suke yi.
Suna na Hajiya Maryam.
A ina kuke da zama?
Zaria, Hayin Ojo.
Mun gan ku a Kaduna, me ke faruwa?
Eh to, mun zo Kaduna, musabbabin zuwan mu nan Kaduna akwai yaro na da yake can Egypt yake karatu. Da aka tura mishi wannan tashin hankali da muke ciki na kanwashi da take wannan amaye amaye.
Take me?
Aman kwalba da kusoshi. To da kusoshin take yi. To kuma yanzu sai ta dawo tana yin waɗannan aman kwalabe wanda duk ya girmama tunani. An yi, an yi, an yi. Iyayenta duk sun yi ƙoƙari a kan matsalan wannan abun, to abin ya ci tura. To shine aka yanke shawarar cewar kawai a san mafita. To akwai yaro na da yake karatu a can Egypt din, sai ya ce a turo mishi, aka gaya mai. To da ya gani hankalin shi ya tashi, to sai ya ce mun shirya mu zo nan Kaduna gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi inda ya karatun shi. To shine muka zo, da muka zo muka je mun samu ganin shi bi iznillahi, su ma sun kwankwanta wannan abun kan ta yaya abun nan take fitar da shi. To shine sai aka ce to mu tsaya sosai saboda akwai bayan Allah wa'anda za su yi addu'a akan wannan masifa, musamman wannan watan na karɓan ayyukan bayan Allah. To shi sa ma musabbabin abin da muka kwana. To sai har Allah ya kawo ni nan gidan yar uwata kanwata muke bayani akan haka. To ni musabbabin abin da ya sa ma har na yadda aka haska wannan abu, saboda jama'a masu kokonto idan su ya gane musu da yadda yarinyar take yin abun, a tausaya mata.
Ya take yi?
Idan za ta yi abin yana nan an yi rikodin ɗin shi, saboda muna shan tambayoyi yaya abin yake samuwa, amma ai da mun ki, an yi jaridu sun ce za a zo gidan rediyon, ni ce a'a, yarinyar abin ya sauƙi tukunna. To matuƙar abin muna cikin yanayi, su da iyayen ai ba su yadda ba, an ɗauka akan jinni ne. To da
Amma idan abin ya taso mata, ya take yi?
Wato takan yin kakari abin da zai fito, iyayenta ma ba su san yadda suke yi ba, amma da abin ya taso Allah ya yi zai nuna musu, to sun gani.
Abin da take faruwa da mahaifinta Alhaji Abdurrahimu da Malam Adamu wanshi da kuma Aminin wan.
Abin tambayan, ya take a abubuwan su fito?
Kakarin tana yin wani irin kakari hakan nan, muna cikin magana za ta yi abun. To in za ta fito, kowa sai dai hankalin shi, takan shiga cikin wani yanayi. Idan ta ya fito abun, to sai ta faɗi ta ganta kamar asumi. To an yi ba ba, sai ta fitar da guda biyar a rana ɗaya.
Shine.
Shida su kwalaban nan da take yin su ya girmama tunanin mai tunani, a biya an rasa yadda za a yi. To Su ne zai kusoshi da kwalban Mirinda.
Bayan kwalaban sai me kuma?
To ka gani, takan yi a rana ɗaya. To bayan Allah, kowanne ya duba, a ce mutum kwata-kwata yarinya shekaran ta 13 ba ta kai ba, kun ga.
To shin shi ma kusoshin ta ina yake fitowa? Ta bakin ta ne ko?
Ta baki Da gabanta da bakinta.
To da fatar za ku taya wannan yarinya addu'a. Idan kuma akwai wanda zai iya taimakawa, yana iya tuntuɓar mu kai tsaye ta wannan feji domin a taimakawa wannan yarinya ta samu lafiya. Sunana Anas Garba Gusau, ku ci gaba da kasancewa tare mu. Na gode.